News.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الخلق أجمعين وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. Allah ya ce wa yaquluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin. Wannan aya tana da alaka da wadda ta wuce a baya, cewa Allah ya ce wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce wa da kafirai qul yajma'u bainana rabbuna summa yaftahu bainana bil haqq. Ka ce Ubangijinmu lallai sai ya haɗa tsakaninmu mu da ku, sannan kuma ya mana hukunci a ranar alkiyama da gaskiya. To ba annabi ya gaya musu za a haɗu ba, a ina za a haɗu? Ai ba a duniya ba ne, a lahira za a haɗu. To sai suke cewa mata hadal wa'adu, yaquluna mata hadal wa'adu. Shi alƙawarin da kake cewa za a haɗu, Allah zai haɗa mu, yaushe ne? A gaya mana ran yaushe ne za a haɗu ɗin. Amma tambaya ce wannan ba ta neman haske ba, tambaya ce ta istihza'i, ta izgili. A to a gaya mana yaushe ne, yaushe ne wannan alƙawarin da ake faɗa, yaushe ne? To dama can sun sha wannan, kamar yadda Allah yake faɗa, yasta'jilu biha alladhina la yu'minuna biha walladhina amanu mushfiquna minha wa ya'lamuna annaha al-haqq. Waɗanda ba su yi imani tashin alƙiyama ba su suke isti'ijali cewa su a gaggauto musu, su a zo alƙiyamar yanzu yanzu in gaskiya ne. Sai ce suka ce in kuntum sadiqina, in kun kasance. Amma da annabi kaɗai suke magana fa, ko da sai ce in kunta sadiqan, sai suka ce in kuntum sadiqina, saboda annabi sallallahu alaihi wasallam da shi duk sahabbansa ai suna kan tabbas din za a tashi alkiyama. To gaba ɗaya a matsayi ɗaya suke a wannan, sai suka haɗa su suka ba su kuɗin goro. In dai ku masu gaskiya ne cewa alkiyama za ta tashi ba hikaya ba ce kawai, to yaushe ne? To wannan ayar kafirai kenan. Kafirai suna da matsayinsu a wannan na cewa su suna shakkar ba za a tashi alkiyama ba. Amma fa akwai wani hali wanda mumini shi ba shakka yake ba, amma yana da shige da irin wannan. Sai mu duba wannan halin akan mu, domin wanda ya tabbatar da cewa za a tashi alkiyama, in an tashi alkiyama kuma akwai abin da za a yi, ba tashi za a yi kawai a yi magana a ce ko shikenan kowa ya tafi ya kuma a watsi ba, akwai abin da za a yi. To muminin da ya san za a yi wannan, ya ce ya tsaya ya yi ta zalunci kamar ba za a tashi ba. Ai shi ba kamar ya ce ba ta hazalo adu ne, yaushe za a tashi din, kamar me za a yi an tashi, kamar haka kake faɗa. Sai in ka san an tashin zaka zama abin tausayi. To me yasa? To mumini mai sabo ma kenan. To kai mara saban kai ma ai kamar hakan take. Kai da ba maka saban yanzu kai kasancewa in an tashi ranar alkiyama, yanda ka san azaba daraja daraja ce, haka fa daraja a wajen Allah, a gaban Allah daraja daraja ne. To ka san haka, amma kake zama kai ta bacci, ka je ka zauna majalisa kai ta hira, baka karu da wani abu ba na wannan ranar da zaka sake samun wata matsayi. Kai ma kamar ya kenan. To an gane ko? Ba magana shiga aljanna ba, ka je Allah ya taimake ka, ka mutu da imani, ka tashi da imani, ka shiga aljanna. To wani na gabanka, kai ka san ba aljanna kuɗai da wani ba. To amma Allah ba zaɓar wancan ya ce kawai ni na ga dama shi zan sa shi a inda ban saka ba. A'a, a nan ake ginin, a nan ake ginin. Ba ku ji wani mutum da ya mafarki ba? Ya mafarki ya tashi, an tashi alkiyama, sai aka bi da shi, aka zo aka tare shi, mumini ne kenan. Aka yi ta wucewa da shi, ya ringa ganin waɗansu benaye, gine-gine, bai taɓa gani irinsu a duniya ba. Aka yi ta wucewa yana jira a nuna masa nasa. Sai da duk aka wuce waɗannan, aka je can wajen gidan masakin, wani wasu gidajen gasu na rushe-rushe haka, waɗansu gasu na haka, sai ga ana sunkuya za a shiga ce, ya duk aka wuto ga gidaje can da aka wuto aka kawo ni, aka ce ai nan ne naka. Ce ai aka shi ka gina, ai kai waɗancan ba da kake gani masu ginin sa su ma su suka yi ginin abin su. Da sai farka. To kaga yanzu wannan ai sai neman gini in ba sa ko. To dan Allah in dan adam ya san cewa kai imani da lalle rayuwar lahira yanda kaga ta duniya haka take, wani yafi wani, to lahira ma wani yafi wani. Amma da menene wani yake fin wani a lahira? Ba irin abin da wani yake fin wani a duniya ba. Nan wani yana fin wani ne dan mai mulki ne, ko dan mai kuɗi ne, ko dan wane ne dai.
Amma a lahira dan shi mutumin Allah ne, shi ya tsaya ya nemi kusanci da Allah a duniya, to wannan da kai zaka fi wanda bai kai ka ba. Kowaye ɗa sai ya wuce gaban uba, ba yanda zai yi, saboda ya fi shi gaba gaba a wajen Allah din. Ko da ake za a tashi ana ta cewa Allah ka samu aljanna da annabi zai shiga, to in ka shiga aljanna da annabin zai shiga ma akalla, to a ina kake a ciki? Akwai kasan yan fada yan gaba gaba suna nan, wanda duk sanda ya zauna sun zauna a wajen zaman fada. To wata kana nan a nan ko kuma kana can a nesa. Gaskiya dai sai an yi aiki dan yadda duk kai kuma akwai maza a gabanka, ka sa ranka a haka. Amma dai gara ka zama kai ma namijin ne da ka ban wasu mazan a bayanka, ba a can ba. To haka wa yaquluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin. Lalle suna cewa yaushe ne wannan alƙawarin tashin alƙiyamar da ake mana, wai yaushe ne in dai kun zama masu gaskiya cewa akwai ta, to yaushe ne?
قل لكم ميعاد يوم لا تستأخرون عنه ساعة ولا تستقدمون.
Qul, ga amsa nan Allah ya ce gaya musu ya annabin Allah, ka ce lakum mi'adu yawmin, kuna da mi'adi. Abinda ake nufi mi'adu, imma mi'adu ɗin nan ko dai zarafi zamani ne ko zarafi makani ne ko mazari ne. In ya zama zarafi makani zamani, ka ce musu ya Rasulallahi akwai zamanin da aka aje musu wanda za a haɗu ɗin su bar garaje. Ko kuma zarafi makani, ka ce musu akwai wurin wajen akwai tanadi da aka yi musu na wurin da za a haɗu. Ko kuma zarimi ne, ka ce akwai wa'adun fi yawmin la tastakhiruna, akwai alƙawari da aka yi musu a wata rana da la tastakhiruna minhu sa'atan, wanda ba za ku yi jinkiri ba, ku yi baya baya a ce ranar ta zo, mutuwa ku kenan. Wannan mutuwar ta zo a ce amma kun kuskure, kun yi baya baya, ba ku zo lokacin ba, kun ki kai lokacin. Allah ya ce a sa'atan, ba a ce yauman ba. Me yasa? Idan lokacin mutuwar ka yayi, ba maganar ba za ka kai, za ka yi jinkiri da kwana ɗaya ba, a'a, da sa'a, da sa'a, ƙididdigen lokacin da sakan sakan ake yin sa. Sakan ɗaya ba zai zama ka gaza baka kai ba. Sannan wala tastaqdimuna, ba za ku yi gaba ba kuma sakan ɗayan yayi da zaka mutu ka haura shi baka mutu ba. Ɗan uwa, wannan fa ba kafirai ake gayawa ba kawai, kai ma kai ake gayawa. Zaka kaga ashe dan adam yana rayuwa cikin wahami kawai wallahi, kuma abin haka yake ne. To in ba haka ba dukkanin kowa ma cikin wannan wahamin yake. Yanzu mai ɗaukar kuɗin wata ya yi budget, wannan watan in ya zo na gaba ga abin da zai yi, wancan na gaba ga abin da zai yi, duk ya yi budget. Shi bai san an ce sa'atan, sa'a ɗaya ma wata ta kusa ta tafiyarsa, amma ya yi budget ɗin watanni. Ko kuma ka je ka samo kwangila babba mai tsoka, an ce amma sai shekara 2 za a fara cin tsokar, amma an sa hannu za a fara. To kai shekara 2 kana ina? Ka sani? To dan adam da yana kallon wannan, to da duk ya taƙaita wa kansa abu. Amma abin da ya jawo haka shine, dai akwai tambayar da za a yi, da za a yi wata wanda zai ɗaga hannu ya ce shine, to sai an yi wahala. Yanzu dan Allah, dan Allah ka ba kanka amsa, ba sai ka gaya mun ba. Amma ka kalli zatin Allah. A yini awoyi nawa kake iya tuna cewa zan mutu, zan mutu? Ya faɗo maka kaga zan mutu. A yini so a awoyi nawa ne wannan yake tsallake aka ga a kai zan fa mutu, zan iya fi mutuwa yanzu? So nawa kake kallon wannan? To kuma gashi an ce la tastakhiruna anhu sa'atan, da sa'atan ba da yawmin aka yi magana ba. To da haka kun ga ashe kenan kowa yana cikin haɗari. Kuma wannan ɗin haka yake, domin wannan sa'a ɗin wata cikin sa'o'in ne ba za ka kai ta ba dole. Ni da kake ganin yau ka tashi lafiya, gobe lafiya, jibi lafiya, to gata ko ba lafiya ba, ko kuma an mutu ma. Haka abin yake. To amma ba ma, to da za ka ringa yin haka, da ka rage wa kanka buri jama'a. Kan ga amfanin wannan kenan. Da za ka ringa kawo zan mutu, zan mutu, to duk alƙawarin da za ka yi za ka ringa kawo zan mutu a cikinsa. To yanzu wanda yake kawo zan mutu yanzu, zan mutu yanzu, kuma zai zalunci yanzu.
Saboda duk wanda aka ce yanzu sai aka ce maka saura sa'a ɗaya lokacin ka yayi, tabbas daga Allah, me za ka kulla a sannan? Duk wani zalunci ba ka bar shi ba, kurewar adaka ta ibada a sannan ba sai ka zo da ita ba. To abin da ake so a zama koyaushe zama haka, tunda ɗin sa'ar ba za ta wuce ba in ta zo ɗin, kuma ita sa'ar ba ka santa ba. Shi rashin sanin lokacin mutuwa kuma shine sanin lokacinta. Ba an ce an rufe mutuwa ba a san sanda za a mutu ba? To rashin saninta shine saninta. Ba a gane ba? Yanzu ba ka san sanda za ka mutu ba? To ka san sanda ba za ka mutu ba? Shine ai ba ka san sanda za ka mutu ba ko? To kuma ka san sanda ba za ka mutu ba? To ashe rashin sanin lokacin da za ka mutu shine sanin lokacin, saboda na iya mutuwa yanzu. Kaga kamar zan iya sanin na iya mutuwa yanzu. To shine sanin lokacin. To
وقال الذين كفروا لن نؤمن بهذا القرآن ولا بالذي بين يديه ولو ترى إذ الظالمون موقوفون عند ربهم يرجع بعضهم إلى بعض القول يقول الذين استضعفوا للذين استكبروا لولا أنتم لكنا مؤمنين.
Ga wata maganan nan tasu suka ce, Allah ya ce qala allazina kafaru, mai tafsiri ya ce min ahlil kitabi, kafirai Ahlul kitabi sai suka ce mushrikai min makkata, min ahli makkata, mushrikan Makka suka ce lan numina bi hadha alqur'ani. Kai ya rasulullahi, mu wannan qur'anin da kake faɗa cewa daga Allah ne ba za mu imani da shi ba. Sai suka amfani da lan, har abada kakka tsammaci za mu dawo mu ce mu imani, yanzu ba mu ba, kuma gaba ma kakka zaci za mu. Ba qur'anin naka ba, wala billazi bayna yadayhi, har abin da yake ma kafin alqur'ani, wanda ya zo gaban alqur'ani, wanda kafin qur'ani ya zo, shine at-taura da Linjila da zabura. An ce wannan ya faru ne lokacin da farkon bayyanar annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, suna tambayar Yahudawa, shin wannan annabin akwai shi a littafin ku? Suka ce eh akwai. To sai suka ce to shikenan, to da naku littafin ma da shi nasa ba za mu imani ba. Lan numina bi hadha alqur'ani walau bil ladhi bayna yadayhi. Ba za mu amfani, ba za mu imani da abin da yake gaba da alqur'ani ba ma, shi ba za mu, wanda ya zo kafin alqur'ani ba za mu ba, ba za mu imani da shi ba. To su dai haka suka ce ba za su yi imani ba gaba ɗaya, ba su imani daga Allah yake ba, ba su imani ma da zancen Allah ba ne. To daga muminai su kuma akwai wata tada, dan ya kamata mu ringa kusanto da abin akan mu, muna kallon ya yake. Lallai duk mumini ya yi imani alqur'ani daga Allah yake kuma zancen Allah ne. To amma yaya aiki da shi yayin da ya ci karo da san ransa, yayin da alqur'ani ya hana ka sha'awa sha'awanka, kake ga kai kuma sai ka kutsa. Idan kai wannan, shi wannan imani kai da shi kuma kake wani abu, ko yaya abinka yake kai naka? Su rashin imani daga Allah ne, kai ka yarda daga Allah ne, Allah ne ya ce kar ka yi, kuma kake cewa sai ka yi. Kaga imanin ka yi rauni akan wannan maganar. Ko kuma in kuɗi suka zo, duk girman kushu'i na wani, to sai in ba a kara masa kuɗi ba zai tafi da kushu'in. Wani kuma mace zai zauna lafiya, ba zai zalunci kowa ba, amma kada mace ta gifta. Wani kuma ba ruwansa da wata mace, kuɗi. Wani kuma ba ruwansa da mace, kuma kuɗin ma yana da shi, bai dame shi ba, zai zalunci ba, amma fa harkar mulki kar ta taso yana santa, komai zai iya yi ya saba wa Allah dan ya tadda ita. To ka gani, to kowa inda abinsa yake tafiya daban. Lan numina bi hadha alqur'ani walau bil ladhi bayna yadayhi walau tara iz zalimuna. Ya rasulullahi, ya annabir rahama, ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, Allah yake ce masa da za kai kallo ya annabin Allah, da za ka ga iz zalimuna, lokacin da azzalimai mawqufuna inda rabbihim, lokacin da aka tsaye da su A ina aka tsaye da su? Inda rabbihim. Wannan matsayi shine mafi wahalan matsayi gaba ɗaya. Duk wani wajen tsayawa bai kai nan ba, shine ƙarshen wajen wahala tsayawa gaban Allah. Kana nan kana cikin gatanka, idan za ka wani wuri ko ma gayyatar ka aka yi wani wuri ko wajen abin da ne, ka ce ‘ya'yana zo mu tafi, ɗan uwana zo mu tafi, masoyana su raka ka. Amma a ranar lahira gaban Allah kai kaɗai za ka tsaya. Ka duba nan ba kowa, nan ba kowa, can ba kowa, daga kai sai Ubangijinka a gabanka. Shine wannan, shine mafi wahalar wajen tsayawa. Shi sa Sayyidina Ali dan Abi Talib radiyallahu anhu yake cewa, da ake cewa me kake da buri da shi gaba ɗaya a rayuwarka? Yace buri na, wasu suka yi ta cewa su suna son kaza, sahabbai, wasu su suna son kaza, wasu suna son kaza. Yace ai ni buri na na ƙarshe shine in je in tsaya a gaban Allah, Allah ya ce Aliyu, in ce na'am, in ce wuce, in ce to kawai shikenan, na san daga nan na gama, ba kuma sauran wani abu a baya. Allah ya sallame ka sai wani waƙe tare ka. Ai ba nan irin nan ƙasa ba ne za a ce wannan EFCC ta sallame ka, DSS sun kama ka kuma. Eh, wata hukuma ta tsare ka, wata hukuma tana nan tana jiran ka. Ina Allah ya sallame ka, kowa ma ya sallame ka. To wannan wallahi shine burin dan adam, ƴan uwa. Burin kai take a nan, kai ma ka dinga fatan Ubangiji Allah ya kai ka gabansa ka gama lafiya ka wuce. Allah sa. Walau tara idh zalimuna mawqufuna inda rabbihim yarji'u ba'dhum ila ba'dhin alqawl. Shashin su a ranar da aka tsaida waɗannan waɗanda suke gaya maka magana ya Rasulullahi, masu gaya wa Alƙur'ani na magana, da za ka ga ran da za su tsaya a gabana an tsaida su, ka ga yanda yarji'u ba'dhum ila ba'dhin alqawl, shashin su na maida wa shashi magana. Shi fa Alƙur'ani ba wai yana ba mu labari ba ne kaɗai, saboda yanayin Ƙur'ani ɗaukan mu yake ma yana shigar da mu har cikin fagen alkiyama. Ba kawai labari ne haikaya ba. A nan kamar ya ɗauke mu mun shigo fagen alkiyama, ga Allah, ga masu musu da shi, masu musu da manzansa, ga abin da za a yi. Dan yanda yake faɗan nan, ɗigon ba zai kuskure daga yanda za a yi ba wallahi. Saboda kaga ai kamar ka shiga fagen alkiyama ne kana kallo ana yi. Shi yasa ma Allah yake cewa law tara ayyuhal mukhatab, kai mai saurare mai ji da gani, da za ka ga za a lokacin da zai zama sun zo an tsaye da su a gabanmu, shashin su na magana da shashi. Sai ya ce me ya qulu allazina stau'ifu, shine malaman balaga a nan ake cewa fasalu da wasalu, ba a ce waya qulu ba, dan ka gane jumla iri ɗaya ce. Shashin suna maida wa shashi magana, kamar an tambayi Allah me shashin yake cewa shashi a kafirai. Sai Allah ya ce ya qulu allazina stud'ifu lil ladina istakbaru. Allazina stud'ifu ay abu'afa'u, raunanan kafirai. Wato nan abin da za ku ji daga nan zuwa ƙarshen aya ɗaya ko biyu shine da wanda suka ɓata da wanda suka ɓatar da su, su ne a gaban Khaliku, a gaban Allah, kuma sai ya ba su su yi magana. To shine da farko wa ya fara magana? Raunanan, wato wanda aka ɓatar ɗin na ƙasa ƙasan. Sai su ringa cewa lillazina sakbaru, ga manya-manyan su, laula antum lakunna mu'minin, laula antum lakunna mu'minin, ba dan ku ba da mun zama mu'minai, ba dan ku ba da mun zama mu'minai. Wai ku kuka batar da mu kenan. Ba dan ku ba da muka ji kiran manzo da mun bi shi, amma ku kuke hana mu, ku kuka hana mu mu manzo mu bi gaskiya ko mun ji ta. Wannan shine maganar da su ƙanana suka yi. To manyan kuma za su ba su amsa.
قال الذين استكبروا للذين استضعفوا أنحن صددناكم عن الهدى بعد إذ جاءكم بل كنتم مجرمين.
Qala allazina istakbaru lil ladzina stud'ifu, sai su kuma manya-manyan kafiran sai suke gaya wa mabiyansu wanda suka batar, ana hannu sadanna kuma anal huda. Wannan alhamza ta isfami su kamar sun ce a Yanzu ku kuna ganin mu ne muka toshe muku ku shirya, mu muka hana ku ku shirya, mu ne muka ce muku kar ku shirya. Iz ja'akum ba'da iz ja'akum, bayan annabin tare da mu ya zo, tare da ku da mu ya zo yake mana kira, duk ba ku ji ba ku? Qur'anin ba a karanta muku shi kun ji ba? Bal ƙarya kuke yi da kuka laƙa mana cewa mu muka batar da ku. Kuntum mujrimina, dama can kuma mujriman ne irin mu. Abinda kuka so kenan, shi yasa kuka karɓa. Eh, ba wani abu, kawai kun ga mu addinin mu sahalan ne, mai sauƙi ne, ba yi ba bari. Addinin kafiri kenan yi. Shi gunki yana cewa me yake cewa ai, me yake cewa a bari? To da haka gunki sai kaga dama ka je ka bauta masa, in kaga dama kwana uku baka je ba zai ce ya aka je da shekaran jiya baka zo ba. Idan ka zo kuma ba zai ce to je ka kai kaza ba, ba sawa ba hanawa. Shi yasa bautar gunki take da daɗi a wajen masu ita. To da haka kawai kun ga bauta ce sahala, ba sawa ba ajewa. Kuma kuka ga wancan shi kuma ce ake kuyi kuyi, takalifi ne, addini takalifi ne, ce ake kai ka bari. Ba a taɓa samun kuma ubangiji babu wannan ba. Duk ubangiji dama shi guda ɗaya ne. To dole kuma ya zama cewa yana da abin da yake so. Duk wani babba ai zai sa ya hana. To da haka Allah shi addininsa umarni ne da hani. Sai kuka ga can ko ba hani ba umarni, shi yasa kai kuka bi sahalan, kuka ga abu ne mai sauƙi. To yanzu da kuka bi kuma dan wulakanci sai ku zo ka ce mu muka halakar da ku, da ƙarfin tsiya muka danna ku, ba gaya muku kuka yadda ba kawai. Shikenan kawai kuntum mujrimina, mujrimai ne ku, shi yasa kuka yadda. Da ba mujriman ba ne ba, da ba ku yadda da abin da muke gaya muku ba. Wai wani mutum ya sha fararen kaya tas yana kyalli, da ya taho sai ga wani rami mai kwata, wani yana tsaye, sai ce kai fararen kayan nan kai za su yi kyau kuwa. Ce faɗa kwatan nan, an faɗa kwatan nan mu gani. Sai zindum sai faɗa. Yana fitowa sai shaƙe shi, sai shaƙe mutumin. Sai aka tafi wajen hukuma, sai rigima. Aka je wajen hukuma, gashi kace kace da shadda mai kyau amma duk ta sha kwata. Ya aka yi? Sai wannan mutumin ne jefa ni kwata. Ya aka yi? Ce haka kawai na taho sai ce wai in faɗa kwatan nan. Sai aka ce kai kuma ka faɗa? Ya ce i. To ai kaga, to yanzu wannan sai dan sanda ya masa hukunci ya ce a daure shi. Ai shi da wani laifi, me yasa ka faɗa? Kama kai da ƙarfin tsiya? A'a, shikenan. To ku yanzu da aka ce ku bata kawai shikenan sai ku bata. Wani abu aka yi muku aka ce sai ku bata? Daga jan ku kawai da gaya muku can Allah na magana kuma wani ya zo magana ka bi kuma ka zo ka ce shi ya ɓalla kai. A'a, bal kuntum mujrimina, kawai kuma mujriman ne. Eh to.
وقال الذين استضعفوا للذين استكبروا بل مكروا الليل والنهار إذ تأمروننا أن نكفر بالله ونجعل له أندادا. وأسروا الندامة لما رأوا العذاب وجعلنا الأغلال في أعناق الذين كفروا. هل يجزون إلا ما كانوا يعملون.
وقال الذين استكبروا للذين استضعفوا، وقال الذين استضعفوا للذين استكبروا. Kai su dai har yanzu waɗanda batattun ba su daina neman yin raddi ga shugabannin nasu ba, duk da sun gaya musu haka, sai suka ce su waɗanda suke raunana ɗin, wato kafiran kenan ƙanana, sai suka yi magana lillazina istakbaru ga manyansu, suka ce bal wannan magana da kuke cewa wai mu mujrimai ne, ba haka abin yake ba, ba mu zama mujrimai ba sai makarun laili wan nahari, ay makarukum bil laili wan nahari, makarin da kuke mana kai kawo dare da rana ku ne mana huɗu ba, ba dare ba ba rana ba. Wato shi akwai, wato shi bata har yanzu abin haka yake. Bata imani da kake gani da tauhidi Abin da yake iya ruguza shi ko da na fidira ne tauhidin ba ƙaramar guduwa ba ce, sai an ta buga yau da gobe sannan yake rugujewa. Shi sa duk wanda yake da abokai batattu, kar ya ga ƙarfin imaninsa yau ya sha bai ɓata ba dan yana tare da su, to ya kiyaye yau da gobe. Ba rana ɗaya da imani da tauhidi da wata sadaka take rugujewa ba. A'a, wani sadaukantaka yau da gobe ake dukanta har ta ruguje gaba ɗaya. Su ma sai suka faɗi haka, sai suka ce ai almakarun laili wan nahari, makarin ku da kuke yi, makirci da kuke mana da daddare ku gaya mana illar annabi, da rana ku gaya mana illar Qur'ani, gobe haka, jibi haka, jibi haka, haka wannan shi ya jawo har kuka ruguza mu, muka yadda muka bi ku. Saboda haka ba wai cikin sauƙi muka bi ba. Ku tuna lokacin da kuke mana huɗu ba da daddare mu zo a sha shayi ku yi magana, da daddare da safe a haɗu a nadi a zauna ku gaya mana illoli na addini. Wannan shi yasa duk muka bi. Amma ko wannan ai ba hujja ba ne ba. Dan kafiri yana ta magana kafirci ko yana abu kaza, in dai kai ba kafirin ba ne ba ko ba irinsa ba ne ko kuma Allah bai sa kana da abin nan ba, ai ba za ka bi ba. Yanzu ma ta Fir'auna wace ce? Fir'auna wadda Allah yake mata garanti ya magana cewa ma suna daga cikin manyan matan aljanna. Matar Fir'auna ce. To a gidan Fir'auna ne ba a yi makarin laili wannan hero ne bata gani ba, amma bata bi ba. Aka baka da hujja a ce wai saboda a inda kake yin abu, a nan a inda kake nan ake yin abu, wai wannan ne yasa ka zama yadda ka zama. Wallahi a gaban Allah ba hujja ba ne ba. Alam takun ardullahi wasi'a, matsa ka bar wurin mana, kowaye ka rabu da shi mana. Duk wanda zai rikita ka tsakaninka da Allah ka rabu da shi mana. Duk wani wuri da zai tasiri a wajen gurɓata imaninka ka bar shi mana. Ko wata sana'a ko wace iri ce da kake ganin ai bayan da zaka yi wai sana'a haka take, ba wani haka take. Allah ya lizumta wa bawa sai ya ci abinci da sana'a iri kaza wanda za ta jawo ruguza imaninsa, babu wannan. Saboda haka duk abin da zai taɓa tsakaninka da Allah ka bar shi kawai, kuma sai ka ga ya Allah ma zai yi da kai. To mutane raunin imani mu gare mu, shi yasa wani lokaci da kaga cewa ta nan kake samu sai ka ga ba za ka samu ba, sai ka ta lallaɓawa a haka, ba za ka bari ba. In tamuruna na an nakfura billahi, suka ce da daddare da rana da kuke zuwa gare mu, dare da rana kuke umartar mu an nakfura billahi, cewa mu kafircewa Allah, wa naj'ala lahu andadan, mu sanya masa kishiya, masa kishiya. Allah ya ce duk wannan shine maganganun da za su yi. To Allah yana jin su fa duka. To yanzu kuma Allah zai magana a cikin dai ayar, sai Allah ya ce asarru nadamata lamma ra'aw azab. Duk wannan abin da suke yi ba wani abu ba ne ba, asarrun nadamata sun bayyana. Shi mai tafsiri asarra ya ɗauke ta ma'ana akhfa a nan, kuma hakan taka iya zuwa hakan. Asarra min kalimatil azadi, ana iya cewa asarra ya ɓoye, ana iya cewa asarra kuma ma'ana azhara. Wasu masu malaman tafsiri su sun tafi ba akan abin da mai tafsiri ya tafi ba. Shi a nan sai ya ce asarrun nadamata lamma ra'awul azaba, sun ɓoye nadama kawai. Wannan maganganun tasu so suke su ɓoye nadama dan kar a aibata su da su, don wannan abin da suke ta yi a kuskus suke yi, suna so kuma su haɗe su nuna kamar ba su suke wannan ba, suka ɓoye nadamar da suke, sun yi nadama amma suna so su ɓoye nadamar. Me yasa? Lamma ra'awul azab, lokacin da suka ga azaba. Wasu kuma suka ce akhafun nadamata, a rannan sun bayyana nadamar su ƙarara, sun ga ya aka suka yi haka, wannan ya zagi wannan, wannan ya zagi wannan. To dama can Allah ya gaya mana cewa duk wata tarayya da aka yi a duniya in ba ta Allah bace ba, sai ta zama irin haka a ranar lahira.
وجعلنا الأغلال.
Waja'alna laglala fi a'naqil ladhina kafaru. Allah ya ce sai muka sanya maruruwa da sasari fi a'naqil ladhina kafaru, a cikin wuyayen waɗanda suke kafirai, dukkanin su kafirai ne. Saboda a wajen Allah ba wani zancen wani ne ya batar da kai. To kai me yasa ka batar da ya batar da kai din? Ai ba ma wai mutum ba, shedan ma fa an ce ba baya batar da kai ba, ba ma mutum ba. Ba an faɗa haka ba? Kuma yadda zaka gane shedan, ainihin shi shedan dan tayi ne, ba shine asali ne batarwar ba. Yanzu da Allah lokacin da zaka tafi kai sabo kowane iri ne, kafin ka je kai a wannan lokacin tsaya ka ji da zaka tafi waye yake cewa dole sai ka je?
Sanda wa ya tilasta ma? Ba kana da zaɓi ba? Kana jifa a zuciyarka cewa ina so in yi, wata ta ce ba na so in yi, haka haka kai to waye sa ka a gaba ce ɗan ka je ka yi, kai kanka ne, kuma sai ka je ka laƙa wannan. To bari mana, sannan sanda ka ji cewa ina so in yi, ba na so in yi, ce ne ba zan yin ba. Kaga shedan din ya ce dole sai ka yi, ya zai da kai? An gane? Za ka tafi wani wurin sabo, kana kallo Allah baya so, kana jin baka so, kuma ka tafi. To ce ne ba za ka tafi ba. In shedan din ne ka ce sani a gaba in je in gani. In zuciyar taka ce ma, ce ne ki fito ki zo ki je ki saban, ni dai ba zan yi ba. Kamar yadda Shehu Dan Fodiyo aka ce ya taɓa yi. Shehu Dan Fodiyo yana ba da karatu kullum, sai wani mai nama irin mai wucewa a sanho ɗin nan sai ya wuce, sai tsiren da tsire da gasasshen nama ya wani nare-nare haka, Shehu yana gani yana wuce, sai ya wuce, sai zuciyarsa ta ce kai, wallahi ina sha'awa fa. Yake nan gobe jibi haka. Saboda haka shi kuma yanzu abu ne da shi sanda yake waɗannan bayan Allah suke shiryawa zuwa ga Allah, ba sa son wani abu ya shiga tsakaninsu da wannan. A ce a sauke nama a zo a ci kuma ana ci, ai duk ya koma wani abu kuma daban. Rannan da mai tsere ya zo wucewa sai ce kai ya ka ya ka, shikenan sai almajiri kai shehu, shehu yana kira. Ana zuwa, ai kaga wannan sai shehu kan ya fito da kuɗi, ai nama ya cika takarda. Har shehu ya nuna yana so, aka zo aka yanka nama, gashi nan yana da rene din, aka aje a gaban shehu da safe. Aka ci gaba da karatu, aka yi karatu, aka tashi, aka dawo zaman yamma, aka yi aka tashi, nama yana nan. Da daddare aka yi zaman dare, aka yi aka tashi. Da za a tashi da daddare, ya kaɗa rigarsa zai tashi, sai ɗaya daga cikin almajiransa irin waɗanda suke dama dama ɗin masu iya magana da shehu suka ce, shehu, nama gashi har ya sakare shi. A ai dama ba ni zan ci ba, wai zuciya ta ce take taraya mun tara nan wai za ta ci. Na ce to ga ta nan, gashi nan an yanka, ita ta fito ta ci, ni dai ba zan ci ba. Ita ta fito ta ci in za ta ci. Ka ji masu maganin zuciya. To da kaga dan adam, magana ta gaskiya, wai in ka je ka ji kayi abu, to kakka laƙana shedan kai kadai. Shine magana kawai. Da zuciya da shedan mara musu baya kake yi, sannan ka yi abin da suka ce ka yi. Shi yasa kullum abin da ɗan adam yake yi shine ya ta ƙoƙarin Allah ya mallaka masa zuciyarsa akan binsa, ya mallake ta ba ta mallake shi ba. Shi sa wani bawan Allah ya je ya yi ɗawafi, ya gama aikin hajji tsaf, bai roƙi komai ba. Duk wuraren addu'an nan bai ce komai ba, sai ran da ya zo ɗawafi na wada'i, rannan ya tsaya ga ka ya ce to Allah, ina ban kwana da ɗakinka. Allah, ka san mai bukatu ne da yawa, ni ɗan adam ne rarrauna, amma ban roƙi komai cikin bukatuna ba. Abu ɗaya nake so Allah ka bani da shi zan rufe wannan aikin nawa. Ka danƙa min zuciyata a hannuna in yadda nake so da ita, ba ta yadda ke so da ni ba. Kaji. To Hal yujzauna illa ma kanu ya'malun.
Hal yujzauna.
Allah ya ce waɗannan waɗanda suke masu bauta ta gunki ɗin nan. Menene ina ayin?
Illa ma kanu ya'malun. An fassara waja'alna al-aghlala.
Waja'alna al-aghlala fi anaqil ladina kafaru hal yujzauna illa ma kanu ya'malun. Wannan magana ta Ubangiji ce. Muka sanya maruruwa a wuyayen waɗannan kafirai, sai Allah ya ce hal yujzauna illa ma kanu, kun ga mun yi wani sakamako da abin da ba ya cancance su ba na irin aikin su. Kamar Allah ya ce kun ga mun zalunce su ne da muka musu haka. Tuno abin da suke gaya wa annabi, tuno abin da suke gaya wa addini, tuno irin abin da suke gaya wa Allah kansa. To ranar alkiyama in kaga an sa masa mari, zalunci aka yi? Kun ga an masa aikin da ba irin abin da suka yi ba su ma? Ya rasul, ya Ubangiji, abin da kai shine daidai da abin da suka yi.
وما أرسلنا في قرية من نذير إلا قال مترفوها إنا بما إلا قال مترفوها إنا بما أرسلتم به كافرون.
Wa ma arsalna fi qaryatin min nazirin.
Nan kuma aya ta taso da mu zuwa inda Allah yake lallashin annabinsa saboda bijire masa da kafirai mutanen Makka suka yi. Yake cewa ma arsalna fi qaryatin min nadhirin, ya annabin Allah, ai ba mu aiko wato wani mai gargaɗi ba a cikin wata alƙarya daga cikin alƙaryu, ba kai kadai ba ne ba, illa qala mutrafuha inna bima ursiltum bihi kafiruna. Sai mutrafuha, man'imta cikin su, waɗanda suke cikin ni'ima daga cikin su, wato masu fara bijirewa annabawan Allah, mawadata. Su ne masu fara bijirewa annabawan Allah. Shi yasa Allah ya ce illa qala mutrafuha, sai manya-manyan masu jin daɗi a cikin su. Shi jin daɗi da ni'ima ba shine abun gudu ba a wajen bawa, abin da zai sa bawan yayi shine abun gudu. Ɗagawa da zai sa, to galiban zaka ga in ka samu mai jin daɗi mani'imci guda 10, takwas duk sun bijire, biyu ne a tsaye kawai. Shi ne yasa da yawa bayan Allah suke gujewa jin daɗi ɗin, ba wani abu ba, dan kai ya kai su inda ya kai takwas ɗin, ba su san kai ya zama ko ba sa cikin waɗancan biyun ba. Amma wanda Allah ya taimake shi ya zama cewa jin daɗinsa ya sa ma ya ƙara bin Allah, ai kaga wannan jin daɗi ya ni'imtu da shi. Yawa haka Allah bai hana mutum ya ji daɗi ba, amma ya ji daɗi da halak, ya zama halak ɗinka, abin da yake na halak da shi kake amfani, sannan kuma ka aiwatar da abin a cikin halak shi ma. Ka samo halak kuma ka biyar da shi cikin halak, to ka ji daɗi da halak, wannan ba hana ka ba. To mani'imta cikinsu sai sun ce, me suke cewa? Inna bima ursiltum bi kafirun. Kai ku manzanni, duk abin da aka aiko ku da shi mun kafirce. To annabin rahama sani annabawan baya shine abin da ake gaya musu. To kai dan waɗannan manya-manyan Makka sun gaya maka haka, ka ji wani abu kamar Allah yana bashi, yana haƙurƙurtar da shi. To kaga ɗan adam fa sai ya duba ya gani shi kuma, ba wai ka ce ka kafirce wa wani abu irin wannan yadda suka kafirce ba, kai kuma sai ka ga jin daɗin da Allah ya maka ta ina yake cutar ka. Jin daɗin da Allah ya maka ta ina yake cutar ka, to ta nan za ka rufe wannan ƙofar kawai. Misali, Allah ya baka kuɗi mai yawa, to wannan dukiyar mai yawa kana kallon tana yana daga cikin abin da take cutar da kai, ta hana ka tsayawa sallah a kowane lokaci, tana haka tsaitsaye da farilla a kira sallah saboda lissafi ko saboda meeting ko saboda duk abin da ya shafi dukiyar da shi yake hana ka ka tsaya kai sallah a cikin jama'a. A'a, ko kuwa kana sallah cikin jama'a, da an kira sallah zaka je, amma wannan hakan shi yake hana ka me sauran nafilfilu da ibadu, nan ma ta shigo ta hana ka wani abin alkhairi. A'a, duk ba wannan ba, ba hana ka sallah take ba, hana komai ba, sai dai idan ka yi wahala a dukiyar, in ka zo ka kwanta kai ta bacci, in ka kwanta ba za ka tashi ba, ka amfani kanka da daddare ko kaza. To duk sai ka tattoshe, ka gyaggyara wannan abin, ka gyara duk ta inda za ta cuce ka, ka toshe wannan ƙofar, shikenan ka zaman ka da dukiyarka kuma kana tare da Allahnka. Yanzu kuma shi wani bacci shine hutunsa, shi kuma shine a nan abin yake da shi, bai da kodarin ma, amma baccin tsiya ya kasa amfana kansa, da ya tashi sai ya ɗan yi wani abu har sai ya koma, saboda ba shi da aikin yi. To kaga wannan ma ai ba mai kyau ba ne. Wani cin abinci, idan ya dinga ci, ya dinga ci, sai ya ji yayi he, kuma ya kasa komai. Duk ta inda dai wani ni'ima take damunka da ta toshe maka ko kafar ibada, to ka toshe wannan, ka bar wannan kawai. In ba haka ba ka zama muturafu kenan kai ma. An ni'imtar da kai kuma ni'imar ta cuce ka. Allah kiyashe mu. Dan kaga mutum fa ya tsaya irin wannan da biro yana ta yana duba yana duba, kowa sai ya ga ta inda yake da like, inda yake samun ake samun kafa da yake da rauni a wannan. To sai ka yaƙi a nan. Akwai abin da ko ka gano ba za ka iya yaƙinsa gaba ɗaya yanzu ba, amma dai ba ka gano ba, to sai ka sa takobin yaƙin daga yau har ka gama da shi. Wannan shine amfanin wa'azin ma. To.
وقالوا نحن أكثر أموالا وأولادا وما نحن بمعذبين.
Muna nan dai a cikin maganganun kafirai, sai suka ce nahanu aksaru amwalan wa auladan. Tashin alkiyama da ake cewa za a yi, idan an yi wai wasu za su sha wahala a can, to ba mu ba ne ba. Dan mu a nan duniya nahanu aksaru amwalan wa auladan, ai dai kun san mu ne mafiya yawan ƴaƴa da jama'a da yawan dukiya. To tunda kuka ga Allah ya yi mu haka, to dalili ne yana son mu, a can ma hakan zai ba mu. An gane? Da baya son mu tunda muna saba masa, ba sai ya azabta mu batun a nan, sai ya hana mu ƴaƴa, ya hana mu dukiya. To tunda mu ne mafiya yawan dukiya da ƴaƴa, to a can ma wa ma nahnu bi mu'azzabina, a can ma mu ba za a azabta mu ba. Da haka dalili kenan. Amma kaga wannan ai ƙarya ne. Dan ba a ce dan kana da ƴaƴa, dan kana da dukiya, kana da yalwa, sai wannan yasa kuma dalili ne na soyayyar Allah a gare ka. Wannan abin dariya ne ma ai. Abin dariya ne. Da dukiya da rashin dukiya, da ƴaƴa da rashin ƴaƴa, dukka ba sa nuna san Allah ga bawa ko kin Allah ga bawa. Dukkaninsu ba wannan ne mizanin ba. Fa amma manute wannan, fa amma linsanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'ama fa yaqulu rabbi, wa amma idza mabtalahu rabbuhu fa qadara alaihi rizqu fa yaqulu rabbi ahanan. Allah ya ce kalla. Bawa idan muka jarrabe shi da dukiya, muka bashi dukiya mai yawa, sai ce "Allah ya girmama mu, dama mu wasu girma ne a wurin Allah." Idan kuma ya ce muka sake jarrabarsa, muka riƙe arzikin, muka takure, bai da kokobo, sai ya ce Ubangiji ya bar ni haka. Allah ya ce kalla, duk waɗannan ba su ne ma'auni wanda ake iya gane nawa ne mutum ko ba nawa ba, in ji Allah. Ma'aunin da ake iya gane nawa ne kai ko ba nawa ne ba, mitsanin guda ɗaya ne, za mu ji shi a gaba.
قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Ya ce kul, ka gaya musu ya annabin Allah, cewa suna da ‘ya'ya suna da dukiya ba ma'auni ba ne ba. Ka ce rabbi Ubangiji na ya ba su rizika, yakan iya shimfiɗa arzikinsa ya yalwata shi liman ya sha'u, ga wanda ya so, kafiri ne shi ko musulmi ne shi, mai bi ne shi ko mara bi ne shi, wa ya ƙadir, kuma ya ƙuntace arziki in ya so dan jarraba ga wanda ya so, shi ma ga liman ya sha'u, ga wanda ya so. Haka ba maganar wani mashi'a ce ta Allah take aiki a wurin kawai, da kuma sababi. Ita shi arziki na duniya da sababi ne da mashi'a suke haɗuwa. Mashi'a sababi shine yanzu idan kafiri aka yi ruwa ya je ya shuka daidai lokacin da ya kamata ya shuka, kai ko musulmi mumini ta ƙi ka ƙi, sai can lokacin da ƙasa ta yi barma ta gama ma karɓar abin da za ta karɓa na ruwa, ta bunsire, ka je kai shukarka, sai ta kafiri ta fito, ta ka bata fito ba. Saboda ya bi sababi, Allah ya shimfiɗa sababi. Duk wanda ya bi sababi, kafiri ne ko mumini ne, kawai zai samu. Wanda ya nema zai samu. Ka zaman ka a gida, Allah ba zai jiwo ma da jaka kuɗi ba, ko mun addu'arka. Eh, sai ka fita. An gane? Haka ala ayi halin shi arziki Allah ya saka kanuni da dalili wanda ake iya samunsa da shi. To amma kuma ba kanunin kaɗai shi yake hukunci ba, shi yasa aka ce da mashi'a kuma, dan wani ya nema kamar zai mutu kuma bai samu ba. Saboda kanunin mashi'ar shi kuma bai hau kansa ba, bai ga dama ba. Da haka ya ce qul inna rabbi yabsutu rizqa liman yasha'u. Allah shi yake shimfida arziki ga wanda ya so, mai bi ne ko mara bi, wa ya qadir, ya takure arziki kuma ga wanda ya so, mai bi ne ko wani bi. Walakin na akasaran nasi, ya ce amma yawa yawan mutane la ya'lamuna, ba san wannan haƙiƙan ba. Ma'auninsu daban na cewa duk mai girma a wurinsu mai kuɗi ko mai mulki. Ni kuma a wajena ba mai kuɗi ko mai mulki ba. In wannan ne wanda ba shi da Fir'auna ma na azurta shi, Ƙaruna ma na an azurta shi, kuma duk ba masu bi ba ne ba.
To ya zaka ce? Ko kaga ashe arziki ko jahi wani girma ba shi da mi'iyari na auna girman mutum a wajen Allah ba. Abinda ake auna girman mutum a wajen Allah shine nace ayat tana gaba. Dan abin nan na yanzu syphilis da David ba sai ka ga su ustazu yana ta yi musu aiki ba, ba shi da kwaɗari ya gama su ɗan sallame shi su jefe shi da wani abu. Ba ruwan Allah. Amma fa Allah na nan tare da shi Philip da shi ɗayan shi ustazin. Na Allah ne. Wai dan yana ƙarƙashin David yana ta aiki wahala ya yini yana masa gini. Ya gama ya kawo kuɗin ƙodago ya bashi. Ya so rogo da wani abu ya taho da shi gida. Amma na Allah ne. Allah na yi da shi. Wannan ko bai zama ya cuce shi a komai a wajen Allah ba. Kuma in shi na Allah ne har a zuciyar zai ji cewa wannan ba komai ba ne ba, ya samu kana'a da wannan. Abin da yasa ake ta maimaita wannan magana ƴan uwa, hali da mutane suke ciki da suke kasa jurewa har su ga cewa kamar sa faɗa wani abu. Kar su yi wannan, su tsaya dai. Su tsaya inda Allah ya tsaye da su, in ya ba su su karɓa, in bai ba su ba su gode. To,
وما أموالكم ولا أولادكم بالتي تقربكم عندنا زلفى إلا من آمن وعمل صالحا فأولئك لهم جزاء الضعف فأولئك لهم جزاء الضعف بما عملوا وهم في الغرفات آمنون.
To kaji ayat da Allah ya faɗi abin da shi shine mai shi shine wani a wurinsa. Yace wa ma amwalukum billati tuqarribukum indana zulfa. Dukiyarku ba ita ce za ta sa kuna da kusanci a wurinmu ba. Komin dukiyarka Allah ba ruwansa da me dukiyar taka to. Shi da duniyar gaba kai waye kai? Ba a garinku kake ba ko a ina kake ma? Dukiyar kowa taka ce ko taka ce taka kawai. To dukiyar duniya gaba ɗaya ma a wajen Allah ba ta kai fifikin sauro daraja ba. To kai waye dan kana da wani abu? Da haka Allah ya ce amwalukum, dukiyoyinku ba su kai a ce su kusanta ku a wajenmu a ce kuna da wani kusanci ba. Wala auladukum, haka nan ƴaƴanku dan kuna da ƴaƴa, wannan ba zai sa a ce kun zama wasu a wajenmu ba. Wane ne wani a wurinka ya Ubangiji? Kama an masa wannan tambayar to sai ce illa man amana wa amila saliha, sai dai wanda ya yi aiki nagari kuma ya yi imani. To kaji wanda dukiyarsa ta yi amfani a wajena, ‘ya'yansa su yi amfani a wurina. Idan yanzu aka ce kai Allah ya baka imani kuma ya baka aiki nagari, don waɗannan abubuwa guda biyu da imani da aiki nagari fuka-fukai ne guda biyu, duk wanda ya kare lamarin baya inda ake zuwa. Idan akwai aiki nagari, komun nagarin takar aikin amma ba imani, ina za shi? Kamar yanzu ayyukan nan da manya-manyan ƙasashen nan na kafirai suke yi, da yanzu an samu wata karisa a wata ƙasa, an samu marayu ko waye, an abu sai a ta kawo taimakon marayu, a ta kawo, a ta jibge abinci, suna ta kawo. Ba aikin alheri ba ne? Ba ruwan Allah da shi, saboda ba su imani ba, ba imani. To haka kuma idan da akwai imani to kuma ba aiki shi kuma fa kaga ana nan dai tare. Tunda in aka ce aiki, magana abin da aka ɗora maka mana farilla baka zuwa da shi, amma ka yi tsatsar imani da Allah. To imani ina aikin da Allah yake so ka yi? Babu. To ba ka da kusanci da Allah. To wanda yake da kusanci da Allah shine wanda ya hada illa man amana wa amila saliha, sai wanda yake yi imani kuma ya hada imaninsa da aiki, aikin kuma kaji ba amalan kawai ba, salihan, aikin sai nagari. Wanne ne aiki salihan? Wanda Allah ya bayyana cewa shi yake so, ba wanda kai kake so ba. An gane? Shi ne salihan. Waɗannan fuka-fukai biyu in suka haɗu, ga imani ga aiki na gari, to in kana da kuɗi sai su bi ka cikin wannan.
Sai su bi ka cikin imaninka, su bi ka cikin aikinka na gari. Allah sai ya ce na karɓa, kuɗinka sai su yi amfani. Ba shi yasa talakawa suka kai ƙara wajen manzon Allah ba sallama, irin wannan gwarazan sahabban da suka gaban manzon Allah, da manzon Allah ya ce ina, sai su ce gashi ana nema za a fita yaƙi, ina masu taimako, a zo a zube, me ake so? Wani ya ce kakkowa ma yayi, ya ce kai baka isa ba sai na yi. Ai ta gogayya. An gane? To waɗannan dukiyarsu ai kaga ta bi imaninsu, sannan kuma aiki na gari suka yi da ita. To wannan iki haka haka ƴaƴan, duk yawan ƴaƴanka idan dukkaninsu baka tarbiyyantar da su, baka sa su kan hanya ta gari ba, ai ba wani abin alfahari ba ne waɗannan. Amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum inda zulfa illa man amana. Ashe wanda ya imani ƴaƴansa za su amfane shi, dukiyarsa za ta amfane shi. Idan kana da ƴaƴa da yawa, wancan likita, wannan malamin masanin addini, masanin shari'a, wannan masanin harkokin injiniya ne, wannan shi a'a shi zuhudu gare shi kawai, tsabar zuhudu. Daga sallah shi salati sai zikiri, liman ne. To ai duk wanda ka taba, amma ba yanzu da zaka haɗa ƴaƴan naka duka gaba ɗaya ka ce to yanzu idan kuna so in muku addu'a, Allah ya ba ɗaya kaza, ɗaya ya ba shi kaza, ba sa ba wanda zai ɗauki wancan zuhudin nan sai kaɗan. Shi ya zaman sa aran ma ne. To kaji, amma la'ala ayi halin dai idan ƴaƴa suka bi hanya ta gari, to waɗannan lalle za su amfani mai shi, kuma za su amfane ka a wajen Allah har bayan mutuwar kama. Dan ba za su daina mai kuɗi ɗin wanda Allah ya ba kuɗi a cikin su, zai ta gina maka masallatai da makarantu, yana cewa hubusi ga wani. Alaramma kuma ya ta karanta alkur'ani, ya ta abubuwa yana ana turawa. To haka dai.
Ulaika.
Fa ulaika lahum jazaa'u dhi'fi. Lallai waɗannan jaza'u dhi'fi, waɗannan waɗanda suka su suke da imani, suke aiki nagari, to din suna da ƴaƴa da dukiya, to waɗannan lahum jaza'u dhi'fi, suna da sakamako linkin ba linkin ma, ba na daidai aikin su ba. An gane? Allah yana iya baka sakamako na daidai linkin da ya faɗa, yana kuma iya baka sakamako linkin da bai faɗa ba, wato ya fi ƙarfin abin da ma kake tsammani. An ce ana ba da ɗaya a ba da 10, 10 ana iya ba da 70. To wace ce in kai za a ba da 10, wanne ne za a baka 70? Sai wanda Allah ya ga dama. Wanne ne kuma za a baka ba kirge? Sai wanda Allah ya ga dama. To nan jaza'u dhi'f ya ce, bai faɗi ri'ifin nawa ba, 10 ne ko 70 ne ko sama da haka. To dai waɗannan su ne masu jaza'u dhi'fi fil hayati dunya bima amilu, ai bi sababi ma amilu, da sababin abin da suka yi na aiki. Wahum fil ghurafati aminun, kuma bayan wannan hum fil ghurafati aminun, su suna cikin benaye a aljanna ma, a benaye suke, ba ƙasa ƙasa ba. Aminuna, suna amintattu. Mai tafsiri ya ce daga mutuwa. Ka san ba bala'i ga mai jin daɗi irin mutuwa. Duk mai cikin jin daɗi da ya tuno mutuwa sai ransa ya ɓaci. Ina ji shi yasa ma tambayar da ne ɗazu ɗin nan ma ba a yawan kawo mutuwar. Amma duk jin daɗin da kake ciki da ka tuno mutuwa sai ka ga mutum ya ɓaci, ransa ya ɓaci. To sai Allah ya ce aminuna, mai tafsiri ya ce minal mauti. Ranar alkiyama in ana cikin jin daɗi ba abin da zai kwantar wa da wato ‘yan aljanna hankali sai abin da manzon Allah ya faɗa a cikin hadisin Bukhari. Cewa za a zo da mutuwa a ranar alkiyama a ce ku ‘yan wuta khuludun bila mautin, za a yanka mutuwa kuna kallanta. Ku ‘yan aljanna kuma khuludun bila mautin, za ku dawo ba mutuwa, ga ta za a yanka ta sai a sa a zabba ta. Ta mutu. To kai ka san ba mutuwa kenan. To wannan sai kuwa su nutsuwa, kana nan birjik har abada. Tunda mutuwar da take kashewa ita ba an kashe ta. To a nan ne ba ai akwai magana. To ai an ce Azra'ilu ne yake ɗaukar rai. Ko an kaga dai ba shi za a yanka ba. To kenan ake ce to akwai mutuwa ɗin daban.
Akwai wani abin da ake cewa mutuwar daban, shi mala'ikan da ne, shi ake cewa mala'ikan mutuwa. An gane? To la Allah sai dai an zo a ganta. Subhanallah. Kuma gashi an ganta ba za a zo a ba da labari ba. Ba labari. Amma dai duk wanda ya ganta da masan da za a ce ku kalle ta, kowa ya gane mutuwa ce da ita ta ɗauke shi. To.
والذين يسعون في آياتنا معاجزين أولئك في العذاب محضرون.
Wallazina yas'auna fi ayatina, Allah ya ce dukkan waɗanda suke ɗawainiya suke ƙoƙari wajen ɓata ayoyinmu, mu'ajizina, a nan aka ce la mufa'alata huna, tunda ai mu'ajaza tsakanin mutum biyu ne, suna neman su gajiyar da Allah kenan, Allah na neman gaji, a'a ai shi in yayi ya gajiyar da su din minti ɗaya ma. Da haka mu'ajizina ai muqaddirina ajzana, suna masu kaddarawa kamar sun gajiyar da mu, sun ga cewa sun yi abin da suke, ba mu sako wata wuta ta cinye su a duniya ba, ba mu sa ƙasa ta kama su ba, sai suke ganin kamar sun gajiyar da mu, suna yin abin da Allah baya so kuma ga su suna nan, kamar suna ganin haka. Allah ya ce a'a, su ƙyale a nan duniya ba nan muka yi alƙawarin za mu azabta su ba, ai ba gajiyawa muka yi ba. Ula'ika fil azabi muhdaruna, waɗannan muhdaruna ababan ta tsoke su ne fil azabi a cikin azaba. Da ji muhdaru, to wanda ba ya taho da kansa ba ne, an taso shi ne. Duk wanda za shi wuta ai sai an taso ƙiyarsa. Aljanna ce za a tafi tinkis tinkis, ko ba a ce ka ta wanda ya ce ga hanyar nan yaya gudu. Waɗannan fil azabi muhdaruna. To kaga a nan in ka kula ka duba ka ga muƙabala da ayoyin suka yi ta yi, muƙabala da ayoyin suka yi ta yi. Tun farko waɗannan sun ce dukiya da ‘ya'ya aka ce su ita ce su ne abin tunƙaho a wurinsu. Su kuma muminai suka ce aiki da aiki nagari da kuma imani shine abu a wurinsu. Muminai sun yi aiki nagari, an ce hum fil ghurafati naminun, suna cikin aljanna a benaye. Su kuma waɗannan da suka ki suke wannan sa'awa fi ayatina, su kuma fil azabi muhdaru, ababan ta sake su ne cikin azaba. Allah kiyashe mu.
قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين.
Qul inna rabbi yabsutu rizqa, ka sake gaya musu ya annabin Allah cewa annabin Ubangiji na shine mai shimfiɗa arziki ga wanda yake so, liman ya sha'u, ga wanda yake so, min ibadihi, ga bayinsa, imtihana. Duk wanda aka shimfiɗa wa arziki to kada ya tafi hankalinsa kwance cikin arzikin nan, ya san tarko ne, shi ko tarko sai da taka tsantsan. Allah na shimfiɗa arziki ga bawa imtihana dan ya ga na ɗaya ya za ka yi da arzikin, za ka bi da shi cikin ɗa'a ko cikin ma'asiya. Na biyu, za ka gode ko ba za ka gode ba, ya kaifiyar ta'amulinka da arzikin zai kasance. Wa ya ƙadir, kuma Allah na ƙuntata arziki lahu ga bawa dai bayan basaɗi. Sai a ga kamar aya ta yi maimai. Ɗazu mun ce ƙulin da rabbi ya ba su rizqa liman yasha'u min ibadi, yanzu na aya huɗu baya, yanzu an sake maimaita ƙulin da rabbi ya ba su rizqa, ba maimai ba ne, ba maimaitawa aka yi ba. Waccan inna rabbi ya ba su rizqa, Allah na shimfiɗa arziki ga wanda ya so, kamar ya shimfiɗa wa wannan, kuma ya ƙaturu ya kuntace shi ga wanda ya so. Wani shine wani yana da kuɗi kenan, wani bai da shi. To wannan kuma ya ba su rizqa liman yasha'u wa yaqdir, Allah na shimfiɗa arziki ga wanda ya so. Shi mutum ɗayan yau ya bashi, kuma gobe shine talaka. Nan akan mutum ɗaya ne duka, can kuma mutanen daban-daban, an ba wannan an hana wancan. Nan kuma kai ɗin ne guda nawa ka gani yau shine, gobe kuma shi yake nema wajen wanda ya ba ma. To Allah ya ce duk ni ne mai yin wannan. Eh, kakkaza shi jifanka aka yi. Eh, ce eh, Wannan dubi irin yadda muke da gidaje kaza duk nawa duk sai da dama can ya ce baya so na. Wa dubi wanda ya baka, da shi ya baka wanda ya ce baya son naka, da zai baka, da za a baka wani ne ya hana, wani ne ya sa ya ce ya baka. A'a, to Allah ya busudu rizqa liman yasha'u. Allah shi yake shirka da arziki daga wanda ya so a bayansa imtiya wa yaqdiru lahu ba'da al-basadi. Bayan ya shimfiɗa masa kuma da kansa kuma ya ƙwace in ya ga dama. Nan dai so ake kawai ka kalli Allah. Inda can baka da shi ka ga me shi, ka kalli Allah ne ya ba wancan mai shin. Idan kana da shi ya ƙare, ka kalli Allah ne ya baka kuma ya ƙarar da shi. To shi ne kaga ba takarari ba ne kenan. Ko ce da abin da take magana. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu. Kuma ba wai a baka arzikin ba kai da aka ba din, me kai da arzikin, me ka aikata da shi, shi ne ma'ana. Ma anfaqtum min shay'in, duk abin da kuka ciyar da shi daga koyaya wani abu yake na aikin alkhairi, shi yasa sai mai tafsiri ce ma anfaqtum min shay'in fil khairi, alkhairi a cikin alkhairi, ba a cikin komai ba. In ka ɓadda dukiyarka a cikin wani abin alkhairi, ina ruwan Allah da kai, sai ma ya kama kai maka azaba dan ki. Amma abin da ake nufi a nan, duk wanda ya batar da dukiyarsa a cikin alkhairi, fa huwa yukhlifuhu, Allah zai mayan masa. To zai mayan masa bil kayfiyya aw bil kamiyya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi, babu wata rana da za ta zo sai Allah ya turo wasu mala'iku guda biyu. Ɗaya yana cewa Allah, duk wanda yake ciyarwa, Allah ka mayan masa da abin da ya ciyar. Ɗaya kuma mala'iku yake cewa Allah, duk wanda yake hanawa yake riƙewa, Allah kai masa maƙatu shi ma. To waɗannan guda biyu. To idan Allah zai mayarwa da bawa in ya ciyar, zai mayar masa da in ka ba da miliyan 1 ya sake dawo maka da ɗaya ko ma ya linka maka 10 a duniya ka samu miliyan 10, ko ku a'a miliyan 1 in ka bayar ta iya dawowa 500,000 ma ita dukiyarka kana da miliyan 10 sai ka ba da miliyan 2 ko miliyan 1 fi sabilillahi, ba saura tara ba. To wannan miliyan 9 da ta rage linkawa za ta yi. To kaga filkan niyya kenan. Idan kuma filkaifiya ne, a'a wannan miliyan 9 da ta rage sai ta iya dawa 4, amma a sa mata albarkar da 10, 20, 30 ba za ta yi ba. An gane? Yawwa, albarkar kuma ta ko'ina. Na farko ya zama ka ci a nitse ba tashi hankali, a baka izini ka ci. Ka san fashi ma wannan wani abu ne. A ba ka ga yanzu akwai wanda yake da abu ba dama ba, amma dai shi da wanda bai kai shi kashi 20 ba, wancan ya fi shi jin daɗi. To ai ba mai izini ba, ba izini ba, ya zama mai gadi, ya zama mai gadi, ya mutu kuma waɗanda yake gada su karɓa, shi kenan ba. Ba shi yasa ma aka ce waɗansu bayan Allah idan suka ji shekan yana ta raya musu babu babu, sai su taho, sai su je kantuna, manyan kantuna, kamar a ce irin kantin gwal ɗin nan, ka zo ka tadda Balarabe ya hakirce ya zauna haka kawai, sai su ji su ce alhamdulillah, ga da Allah baka samu masu gadi ba, muna can muna hotonka. Yayi kirim gadi yake yi, saboda abin da zai ci a wannan a bakinsa zai ci, rabansa a cikin wannan dukiyar abin da ya ci ne ko abin da ya sha a ciki. Shi ma wanda bai da shi Allah bai hana shi arzikin da zai shi ya ci ba, ko a ina yake. Mai daɗi ne ko mara daɗi wannan daban. An gane? To ashe sauran wancan gadi yake yi. To su gode wa Allah da ba ta su masu gadi na dukiya ba, suna can suna zikiri, suna salati, suna abin nan, suna tsaye da sallah. To wa ma anfaqtum min khairin fa huwa yukhlifu wa huwa khairur raziqin. Ubangiji shine khairur raziqina. Sai wasu suke cewa a to ai shine arraziqu ma. In aka ce shine fiyayyen masu azurtawa, akwai wasu masu azurtawa kenan, sai ya zama shine mafificin su. Eh, a'a. Eh to ai akwai abin da yake majazi, shi ma nassi na Qur'ani wani lokaci yana amfani da shi. Yanzu 'Ya'ya a cikin gidansu da uba yake zuwa ya je ya samo musu su ci, ya kawo ya ba su, waye azurta su saboda Allah? Hakikatan wa suka gani? To aka gani, to amma shi uba ina ya samu? To Allah ne ba shi ne khairur raziqina. A wajen waɗannan duk ne ganin majazi, wani ya baka abu kaga shi ya baka, to Allah ne fiyayyen da yayi a wajen wannan bayarwa, domin shi ma shi ne ya bashi. An gane? To wannan wajen masu mustawa daidai haka haka kenan. Amma dama can wajen ma'abota hakika, ma'abota ganin cewa Allah ba wani tasarrufi sai daga Allah, ai tun farko ba uban sai su ga ba shi ne ya ba su ba, Allah ne ya ba su. To
ويوم يحشرهم جميعا ثم يقول للملائكة أهؤلاء إياكم ثم يقول للملائكة أهؤلاء إياكم كانوا يعبدون.
Wa yawma yahshuruhum, wannan aya tana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka ƙyale su, ba barin su zan yi ba waɗannan kafirai waɗanda suke gaya maka wa maganganun. To ka ambaci ma yawma yahshuruhum, lokacin da Allah zai tashe su gaba ɗayan su jami'an, dukkan mushrikai ba wanda za a bari. In an tashe su, wasu daga ciki wanda suka bauta wa mala'iku, dan akwai mushrikai su mala'iku suke bautawa, ba gunki suke bautawa mutum mutumi ba. A su tunda an ce mala'iku ibadun mukramuna, bayi ne ma'abota girma a wurin Allah, to sai su ce a ai sai abota musu, mun je can sa hana ai mana wani abu tunda su ɗan kusa kusa ɗan fada ne. To sai Allah ce to ka tuna ranar da za mu tashe su. Sannan sai Ubangiji ya ce wa mala'iku ha'ula'i iyyakum kanu ya'buduna, ha'ula'i iyyakum kanu ya'buduna. Yanzu a ha'ula'i, Allah magana ba da su yake magana ba ma tukun a nan, Allah mala'ikun zai kalla ya ce a ha'ula'i, yanzu ku mala'iku waɗannan masu bautar taku, kanu ya abuduna iyyakum, su ne suke bauta muku, ku kuna da sani cewa suna bauta muku? Ni mala'ikun za su ba da amsa.
قالوا سبحانك أنت ولينا من دونهم بل كانوا يعبدون الجن أكثرهم بهم مؤمنون.
Dama can kai ka san daga jin wannan tambayar da Allah ya yi, ba tambaya ce ta ɗalabu ilimin ba, ba tambaya ce ta neman sani ba, tambaya ce ta bayyana haƙiƙa yadda take, a yi magana a fili, ga wanda kuka bautawa, ga ku masu bautar, bari ku ji yadda waɗanda kuka bautawa su suwaye a wurina. Sai ko mala'iku suka ce subhanak, tsarki ya tabbata gare ka ubangijin da baka da shariki, anta waliyuna, yo ai mu ma kai ne waliyin mu, mu ce abota mana, to mu ma ba kai muke bauta ba, kai ne majibincin lamarin mu, min dunihim ba su ba, ba ruwan mu da su, ba mu da ba alaka tsakanin bautar su da mu ya Allah. Suna gaya wa Ubangiji haka. Sai suka ce bal, ai ma haƙiƙatin bauta ba mu suke bautawa ba, kanu ya abudunal jin, asalan shaydanu suke bautawa, aksaruhum bihi mu'minuna, aksaru a nan kulluhum take ɗauka, ai dukkanin su ma masu imani da shaydanu ne, ba da wai mu din ba. Ina suka ga mu? Shaydanu ne suke shiga cikin abu su ta ƙara ƙara ƙara, a ce mala'ikan ma ya zo ko aljanin ya zo, babu shi. Ce aljanu suke bautawa ba mu ba ya Allah. Kaga dai sun kuɓuta kenan a nan ko mala'iku sun fita, su ko waɗanda suke bautawa sun ji cewa gashi mala'ikun ba waɗansu ba ne a wurin Allah in ba bayi ba. Wannan amfanin wannan magana kenan. Ku mala'iku kuna bautawa waɗanda, ku mushrikai kuna bautawa mala'iku, to ga mala'ikun ga sunan, eh yan fada ta ne, amma ni na ce abota mu abota wani ba ni ba. Sai ce ya subhanak, tsarki ya tabbata gare ka, baka ba taɓa bautawa wani ka a daidai ba. Mu ma din ba mu suke bautawa ba, aljanu suke bautawa. To
فاليوم لا يملك بعضكم لبعض نفعا ولا ضرا ونقول للذين ظلموا ونقول للذين ظلموا ذوقوا عذاب النار التي كنتم بها تكذبون.
Allahu akbar. Fal yawma, wannan ko maganar Allah ce shi ma. Yace a yau, wanne ne yau din? Ranar da kowa da kowa yake nan, ba wanda baya wajen, kuma wannan maganar da Allah yake faɗa kowa yana ji. Subhanallah. Eh, ba maganar microphone, ba maganar komai. Allah magana yake yi, kuma duk wanda yake fagen alkiyama yana ji, tun daga kan Adam har zuwa kuma a tashi alkiyama ana wurin, ba kuma wanda wannan magana bai jiji ta ba. Yace a yau la yamliku ba'dukum li ba'din naf'an wala darran. To me yasa aka ce a yau dai babu wani wanda shashin ku da zai amfani wani ko kuma ya cutar da wani? To a yau fa wani yana iya cutar wani ko ya amfani wani ba tare da izinin Allah ba, abin ya yiwu. To me yasa aka ce fal yauma, aka kayyade, aka yi kaidi da yau? Me yasa? Saboda a rayuwa ta duniya, kamar yadda ake faɗa, nake faɗa ɗazu, Allah ya bar waɗansu abubuwan mutane suna kallon su a majazi, kuma tunda ba itikadi ba ne suka yi sai kyakkyawa akan har asalin abin, an bar su ba laifi a ciki. Yanzu idan wani ya zo ya baka amfani, ya amfanar da kai, in ba sa'a ba sai ya mantar da kai maka gode wa Allah, kai ta gode masa. Wa kaga ya gode, ya amfanar da kai a ranar shi? To amma gaskiyar magana, shi wannan in dai mumini ne, da za ka faɗakar da shi ka ce, ah, amma wannan fa ba shi ne, Allah ne fa ya umarce shi, ba ka ce eh haka ne. Ai kaga, to kaga ba fasa imanin cewa Allah ne yayi ba, amma a sannan majazin ya rufe haƙiƙa. An gane? To wannan a duniya kenan. To a lahira ba majazi sai haƙiƙa. Shine ya ce al-yawma din. A rannan amfani ko rashin amfani, amfanarwa ko cutarwa, ba wani mai ba mai ita ma a rannan. Ba irin ta duniya ba ne ba. In kaga amfani kai tsaye yake taho gare ka daga Allah, ba wasuɗa. Nan kuma da wasuɗa. Duk wanda zai, in wani ne zai doke ka ko ya cuce ka, to shine wasuɗar cutar. Allah ya kaddara maka ita, amma ga wasuɗa. To amma a lahira ba wasuɗa. Direct ne, direct contact ne kawai. Daga bawa sai Allah, daga Allah sai bawa. La yamliku ba'dukum li ba'din naf'an wala darran. Idan kuma a duniya kuna jin daɗi da tarayyarku, abokan kafirci in suka haɗu suna kafirci sai su ta jin daɗi suna nishaɗi. To yau ba mai tarayya da wani. Abokan kafirci in za a taɓa ɗaya sai a taso gaba ɗaya a kare masa. Yau ba mai amfanar da wani. Abinda za a yi wa kowa ba mai cewa tak. Idan kuma za a amfanar ba mai hanawa. A nan kuma wani sai ka ga cewa za a yi maka abu da ya ji sai ƙoƙarin ya hana. To ranar lahira wa zai sai ya hana Allah ya wawa? Saboda haka la yanfa'u la yamliku ba'dukum li ba'din naf'an wala darran. Wa naqulu lil ladina zalamu zuqu azaban nar allati kuntum biha tukazzibun. A ranar alkiyama Allah ya ce sai mu ce wa waɗanda suke azzalimai kafirai kenan, zuqu, zuqu. A duniya labari Allah yake bayarwa, ina da wuta, ina da azaba, sunansa labari. Duk kowa yana ji, suna ji. To ranar alkiyama fa sai a ce zuƙu, ga ta ku ɗanɗana. Ba labari ba ne. A rannan ku ɗanɗane ta, ba a ce shi sa ba a ce udkhulu ba, aka ce zuƙu, abin da ake cewa zaƙa, abin da za a ɗanɗana a jiya yake. Ɗanɗana azaba allati kuntum biha tukazzibuna, wadda a lahira da annabi na yake cewa akwai ta kuke cewa ƙarya ce. Mece ce to wannan in ba ita ba? Allah kiyashe mu. Alhamdulillah.
Ascent News.